Wata sabuwa jama'a, wata sabuwa, Allahu akbar. CEDEAO ta yi abin a zo a gani wanga karan. Jama'a, ko mi za mu muna yin adalci, wanga karan CEDEAO ta yi shawara mai kyau. Wannan takarda tana magana akan CEDEAO sun ce ƙasashenmu na AES, ƙasashen Burkina Faso, Mali, Niger da suka fita, su ba wata takarda ko wata sabuwar doka da za su azawa, ko magana biza ko magana wata takarda ko wani abu. Ina ganin CEDEAO sun ji kukan 'yan Cote d'Ivoire da sauran 'yan uwa da suke ta kuwa, sun mance da Allah zai kawo musu taimako. Wayo, za a sa doka, to su da suke wasu ƙasashe ya za su yi kaza kaza? To ku duba taimako na Ubangiji, ku duba taimako na Ubangiji. Da CEDEAO tun da farin haka ta bata kai can ba inda ta zo har ta kawo nan, da yaya kuke gani? To CEDEAO takardar da suka fito cewa duk ɗan Niger ko ɗan Mali ko ɗan Burkina Faso, su har yanzu ba su da wata sabuwar doka da za su azawa. Takardar su ta CEDEAO, in mutum yana da ita, ya shiga cikin ƙasa ya zauna, ya shiga ya abin da za yi daga cikin ƙungiyoyi ƙasashen da suke cikin ƙungiyar CEDEAO. To kaga wannan shawara ce mai kyau. Wannan karo sun yi abin a zuwa gani. To da tun da fara da haka kuka yi, da bai yi ba kuka zo. Amma wannan wani taimako ne zo mu daga wajen Allah jama'a. Lokacin da aka yi wannan juyin mulki na Nijar, sai CEDEAO suka ce ba su yarda ba. Sai aka ce a yaƙe mu, a sa takunkumi, a yi kaza. Aka so gaba ɗai a tozarta mu, a wulaƙanta mu. To muna tare da Allah, muna tare da manzan Allah, sai Allah ya ji tausayin bayan shi. Dalili kuwa, sai kuna ga juyin mulkin mu sai ya koma neman inci. Juyin mulki sai ya koma talakawa aka wayan musu da kai, sai ya jawo korar Faransa. Dan Allah jama'a, da lokacin da aka kira Faransa aka ce su zo su ba da goyon baya ga juyin mulki, da sun goyi baya, da ya muke ciki? Da har yanzu muna cikin CEDEAO wa. Wallahi mu gwanda da CEDEAO suka ce za su yaƙa mu, gwanda da Faransa ta ce bata yarda da juyin mulki ba, President Bazoum gwanda da bai sa hannu ba, da duka wannan ta yiwu, da ba magana neman inci ba. Wallahi jama'a, da babu magana neman inci. Da shi kenan muna nan CEDEAO, démocratie, a yi transition a ƙari, irin juyin mulki irin na Salou Djibo za a yi, shi kenan a yi a ƙari a wuce wurin, muna nan cikin dai yunwa da talauci. Amma Ubangiji ya kama mu taimakon shi jama'a. Duk abubuwan da suka faru da matsin da muka shiga, masu 'yan kasuwa mu sun yi asara, da talakawa, da takunkumai, da kira da barazana, da muka koma ga Allah gaba ɗaya mu muka yi ta roƙon Allah, Allah kawo mu agaji, sai Allah ya kare mu ba a yi yaƙin ba. A ƙarshe kuma Allah ya bullo da fikira, shugabanni suka ce to amma zo a yi neman inci, amma bar maganar démocratie, dama ai ba mu da inci. Daman sojojin su ne daman ke riƙe da ƙasar, su ne ke goyon bayan Turawan, Turawan suna yin da suka ga dama. To sai suka ce neman inci za a yi. To al'amari ba lalace ma Turawa ba. To yanzu da kansu Faransa regretting suke yi, ECOWAS tana regretting, dan mi mata ce za ta kawo yaƙi? Yanzu gashi ta jawo révolution. Faransa sun yi da na sani. Taimako ne ya zo mu daga wajen Ubangiji. Don haka duk aka yi cewa Bahaushe wani hani daga wajen Allah baiwa ne. Wallahi wannan abu ya kamata ya zama mu darasi. Duk lokacin da wata fitina ta kullo kai, mu koma ga Allah, mu koma mu riƙe addu'o'i, mu dawo mu rungumi kaddara, mu ce mun yarda da kaddara, Allah ne ya turo. Wallahi sai abin ya zama alkhairi. Yanzu ga shafa sanadin wannan juyin mulki da wannan CEDEAO da Faransa bata yarda ba da démocratie, da 'yan siyasa da suka so a yi ma addini karan tsaye, a wulaƙanta talaka da cin amana da suke. Yau Allah ya tona asirin 'yan siyasa. Yau mun taso muna maganar neman inci, révolution ake. Turawan yamma sun kare sata. Tchiani ya kore su, uranium mai an anshi. Waye taba maholkin ma an shi uranium daga Areva? Yau Areva an tsaida ta a Niger. Ina Faransa ta taba wannan tunanin? Wallahi wannan taimako ne daga Allah. Dan haka kiran da nake yi wa matasa, kan mu yarda mu sabko daga wannan hanya. Ana nan maganar neman inci. An ida kwancini jama'a, ayi kwancini wajen neman incin nan. CNSP, AES, wallahi ka yarda da wata siyasa ko wani abu da za a dawo da shi. Jama'a, mu tsaya akan maganar neman incin nan. Kawai neman incin nan za mu tahiya sai an samu shi incin nan, ba magana dawowa baya. Wannan ne abin da darasin da zaka ɗauka cikin wannan tafiya. Kullum wata hanya ce ake buɗawa, talaka suna shan wahala, amma kuma hanya ce Ubangiji yake ta ƙara buɗawa ta hanyoyi. Fikira na zo mutane ta cewa lalle muna gane cewar a daman kenan ba mu da inci, to yanzu neman inci miki. Kaga yanzu sai a sha wahala mai digi, sai a yi sha wahala mai kai, sai a kuma ji daɗi nan gaba mai daɗi. To Ubangiji Allah ba mu sa'a da rabo, Allah taimake mu. Dan haka mazamna sauran ƙasashe, ku kwantar da hankalinku, ba wata takarda da za ku yi. Kawai ku je ku yi takardun ku na CEDEAO, ku zamna a zamna lafiya. Mutanen nan daman sun san harkar nan ƙarya ce suke, yaudara ce kawai.
Haba jama'a,